To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a da ke sauraron mu akan Peace Dawah Media, da jama'a da ke sauraron mu a duniya duk baki ɗaya, da jama'a da ke bibiyan mu, da jama'a da ke taimakon mu, muna muku barka da sallah. Allah muke roko ya kai mu sabon shekara lafiya. Da jama'a da ke sauraron mu, bai buya gare ku ba. Muna nan daga kasan Makkaratu Mukarrama, daga nan Masjid Al-Haram. Shekaran jiya cikin tafiyan mu muka yi babban kamu. Ai kun san ni ina yawo ina neman kamun malumma ne. Na nemi malumma kuma na kamu ce mu baku abin da manzon Allah ya kawo sako. To cikin yawon mu gaskiya dai wannan Ramadan an cika ƙwarai. Gaskiya ganin malami ma na da yawa, na da wahala. Akwai malumma da yawa da suka shigo gari, ɓangaren Tijaniya da ɓangaren yan Izala, Salafiya sun shigo, ba kowa ne muka samu muka mu da ba. Saboda gaskiya mu da kanmu aiki muka zo muna yi da mutane, mu shiga nan mu yi umra, mu shiga da gajiya na da yawa. To amma an kare sallan asuba aka ko sallan isha muna mu adu da malumma. To shekaran jiya mun gamu da Malam Baffa Hotoro. Shakki yayi bayani ƙwarai akan irin lamari da kuka ga yake faruwa tsakanin malam da su Dr. Idris, da tsakanin ɓangaren yan Tijaniya musu Malam Junaidu, da su ɓangare Malam Abdul Fati. To jama'a, malam yayi bayani. Na so da Allah ya mini iko in samu wani ɓangaren Tijaniya kuma daga cikin Maka, shi ma in mai tambaya, amma gaskiya har yanzu Allah bai ba mu iko ba. To cikin tafiya kuma gashi kuma mun kuma adu da malam. To tunda an gamu da malam, she mu yi da jama'a barka da sallah. Kuma akwai karin bayani da wasu suka nemi cikin bayani da malam ke yi, da malam yayi. To yana da kyau tunda shi yayi wannan magana, shi no ya clarify da jama'a. Bai yiwa malam ne ya faɗi, ni zo faɗi mai maganan bakin shi. Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, da yi jama'a duniya duka musulmai da yi musu barka da sallah tukunnan mu soma magana.
‘Yan uwa, ina mana barka da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu da ibadunmu da suka gabata a cikin wannan wata mai albarka.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Kuma kamar yadda kuka sani ‘yan uwa, a ƙofar mu a buɗe take ga duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko yake da wata tambaya matuƙar ta shafi addini. Ba za mu ce Malam Khalifa yana ɓangaren Tijjaniya, don haka ba za mu amsa tambayoyinsa ba. A'a, wannan ba daidai ba ne. Duk wanda yake da wata tambaya ko neman ƙarin bayani, to ya kamata a ce an buɗe masa ƙofa kuma an ba shi dama kuma an saurare shi. Wannan shine abin da ake kira da'awa. Wannan shine da'awa kuma shine kira zuwa ga gaskiya. Dan mai yiwuwa in ka ji, mai yiwuwa kana da wata matsaya akan magana ta. Idan ka saurari bayanai na, za ka iya fahimtar da abin da baka fahimta ba.
Haka.
Haka ne, malam?
Haka.
To kaga babu laifi idan kana da wasu tambayoyi ko jama'a suna da wasu tambayoyi, sai a amsa.
Haka ne, malam. Insha Allah, yana da kyau Haka ne.
Babu laifi.
Ai mu aikin mu kenan, shi yasa ake kira na abokin malumma. Wai kara malam ya ce wanda Malam Halifa na ɓangaren Tijaniya, ko da yake wayanda suka sanni ne, ni ban taba karɓan dariƙan Tijaniya ba, amma malumman Tijaniya she mu ce in dai ka san duniya ko Afirka, almost about 90% malum ni da suna rayuwa ƙwarai. Amma ni ba ban karɓi dariƙan ba, kakannin mu sun yi, amma mu muna tafiya da kowa ne. Mu waɗanda suka san mu, mu akida na shine Islam, mazhabi na kitabu wa sunna, ina gaskiya yake, ni wurin nake bi.
Masha Masha Allah.
Allah ya taimaka mana. To malam, cikin maganar da kai akwai wanda min tambaya, wai menene to kuke nufi da yanzu ka ce kai baka neman, wai baka neman menene taimakon manzon Allah? To kuma gashi kuma kula nan, menene kuke nufi da ayan Qur'ani da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kaga wanga magana guda biyu nake son kai bayani.
To malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan tambaya tana da muhimmancin gaske, kuma in Allah yadda za mu fa'idanta da amsar da za mu ji. Malam yana cewa da muka ce ba ma neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga magana ce da Hausa. Mai yiwuwa mutane ba su saba jinta ba. Ko da kuwa wani tunda Allah ya halicce shi yana karanta ta cikin Alƙur'ani kullum, yana cewa baya neman taimakon kowa sai Allah a cikin sallah. A cikin sallah kowa yana karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bari in ɗan yi wata magana ta Larabci kaɗan. Malaman balaga suna cewa iyyaka na'budu, iyyaka ɗin nan suna kiransa al-maf'ulun bihi muqaddam. Abinda suke kiransa kenan, suna cewa maf'ulun bihi ne wanda aka gabatar da shi li ifadatil hasri, Dan ya fa'idantar da takaicewa da keɓancewa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne abin bauta. Sai ayar kuma ta ce wa iyyaka nasta'in, kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne ake neman taimako daga wajensa. Ina mamaki a ce ɗan uwana musulmi yana ja in ja da ni saboda na ce wai Allah kaɗai ake neman taimakonsa. Ni a wajena Ahlus Sunna salafi abin mamaki ne ni. Ina ganin akwai mamaki a ce ɗan uwana musulmi wanda yake tare da ni akan imani da addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma riƙo da shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wai bai san cewa addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an gina shi akan a nemi taimakon Allah shi kadai ba. To kaga wannan ni a wuri na abin mamaki ne, gwargwadon aƙidata, gwargwadon fahimtata. Ina mamaki a ce ga ɗan uwana musulmi wai bai fahimci wannan ba. An ce masa iyyaka nasta'in, da Allah kaɗai ko daga Allah kaɗai muke neman taimako. A ce ɗan uwana musulmi yana ja in ja da ni akan abin da yake maganar Allah ce. Ƙur'ani ne cikin littafin Allah. Ina fata muna fahimta. Duk maganganun nan da muka faɗa, Malam Khalifa, suna cikin littafin Allah, Ƙur'ani ne. Shi kuma Ƙur'ani babu rage darajar annabawa a cikinsa. Ba a san darajar annabawa ba sai cikin Alƙur'ani. Ai Ƙur'ani shi ya nuna wa mutane su waye annabawa.
Haka.
Ƙur'ani ai shi ya nuna mana darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya za a yi Ƙur'ani ya ƙunshi abin da yake rage darajar manzan Allah ne? Ai Ƙur'ani shi ya ce laisa laka min al'amri shay'un. Ƙur'ani shi ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba komai a hannunka, komai na hannun Allah. Gafarta zunubai, shiryar da zukata, azurta mutane ko talauta su, kashe su ko raya su, ba naka ba ne. Ba naka ba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In alaika illa albalagh. Abinda Allah ya dora maka shine ka isar da sako zuwa ga mutane. Ka isar musu da saƙon Allah, ka karantar da su abin da Allah subhanahu wataala ya nuna maka. Ka karantar da su abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ka. Wannan shine abin da Allah ya dora maka. Amma duk abin da ba wannan ba, laisa laka min al'amri shay'un.
Amma malam, ban gunta bakinka ba.
To malam.
In dai manufanka kenan, ai dama nan da muke sai bigirin ga shaida ne. Bigirin ga shaida ne. A bigirin ga ne da zamanin Kaba ke aje nan yanzu aka. Turu suke shiga suna yi wurin. Sai Allah ya aiko da manzon Allah. Manzon Allah kuma ina aka haife shi. Bayan gani akwai gidan, akwai wurin farfajiyar da aka haife shi. Sai Allah fidda shi cikin waɗannan mutane da ke bautan turo. Ya zo ya faffasa waɗannan turayen. Ya ta fama. Me yasa manzo Allah ke yi tauhidi wa ce la ilaha illallah?
Illallah.
Abinda annabi ya zo da shi daga kenan. Suka buga annabi, suka yi mai, suka yi mai, ya gudu ya te Taif. Taifin kuma bai yi ba. Ya buga, ya buga, ya biyo Dammamu duka yayi, bai yi ba. Tukunne ya gudu ya koma Madina. Madinan ma da manzo Allah zai koma, bin shi suka yi har Jabalar Saur. Ya je shiga ya labe shi da wa? Shi da Sayyidina Abubakar. To in dai wannan ne kake faɗi, ai wannan kuma dai aka na mu malumman mu duka aka suka dace ba. Ai tauhidi shine annabi ya zo, me annabi ya zo yayi? Ya fasa turaye, ya fasa wan mu kama kowa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To amma malam, cikin bayaninka nan ga da zan ce la ilaha illallah ban fidda wani wurin ba, sai na ce Muhammadur Rasulullah. To nan malam, me kake kallo? Duk lokaci da muka kira Allah, shin muka kara manzo Allah, shin ai akwai kuskure ta wurin?
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya saka ma da alkhairi. Abinda nake cewa shine, a malam, a tambayar ka ɗin nan zan amsa ta yanzu.
To.
Amma bari in dan yi wata magana yar gajeriya. Idan aka ɗauko wancan sauti na magana ta, da labarin dan maimaita malam, dan mu gano inda matsalar take.
To. To.
Idan aka ɗauko wancan sauti.
Malam Baffa.
Wa alaikum assalam, barka dai malam, ya ƙoƙari?
Sauraron karatuttuka.
Masha Allah, masha Allah.
Okay, program.
Eh, jazakallahu khairan, masha Allah.
Bismillah.
Kana ji na?
Na'am.
Idan muka ɗauko ita karan kanta maganar muka duba ta, idan muka duba maganar, za mu tarar cewa muka yi ba a neman malam, za ka iya tunawa aiko?
Eh.
Za ka iya tuna maganar
Ba ku neman taimakon manzon Allah.
Ko ba haka ba?
Yawwa, to menene yanda maganar ta faro? Maganar ta faro daga kan shehunan ɗariƙar Tijjaniya misali. Muka ce ba ma neman taimakon Inyas, ba ma neman taimakon Inyas, ba ma neman taimakon Shehu Ahmadu Tijjani. Sai muka ce ba ma neman taimakon ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta. Wanda ya kira sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi masa salati, kuma ya ce fiyayyen halitta, wannan zai iya zama mai rashin ladabi ga manzan Allah? Allah ya saka fahimce ni.
Ni a fahimta na.
Ka ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai masa salati, ka ce fiyayyen halitta, ka yabe shi cewa halitta mafi daraja, mafi ɗaukaka cikin halittun Allah shine Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sai ka ce neman taimako ana yin sa ne daga Allah, ba a neman taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kaɗai ake neman taimakonsa cikin al'amura. Domin kaga an nemi taimakon wani, to yana iya gabatarwa kuma yana iya taimakawa ɗin. To Allah kuma ya ce ba mai iya taimaka muku sai ni, wa man nasru illa min indillah. Babu taimako, babu nasara sai daga Allah shi kaɗai. To da haka neman abin da babu shi a wurin wanda bai da wannan abin, kaga abu ne wanda hankali ba zai karɓa ba. Ya zaka nemi abin da bai da shi? Allah bai ce laisa laka min al'amri shay'un ba? Allah bai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu komai a hannunsa ba? Komai na hannun Allah. Taimaka maka cikin ayyukanka, taimaka maka yadda zaka rayu, taimaka maka yadda zuciyarka za ta tsayu akan musulunci. Ina ba ta ka fahimce ni. Gafarta zunubanka, azurta ka da arzikin da zaka ci ka sha ka gudanar da rayuwarka, duk wannan a hannun wa yake, malam?
Hannun Allah yake.
A hannun Allah yake?
Na'am.
To idan ka ce daga wajen Allah kaɗai kake neman wannan, za a ce ka yi laifi? Wannan addini ne ko ba addini ba ne? Aƙida ce ta musulunci ko ba ta musulunci ba? To abin da ni ya dame ni, malam, akwai waɗanda suke cewa ai su sun yarda da tauhidi, amma uslubi.
Usulubin.
Yawwa, suna ganin uslubin ne gaskiya bai yi ba, amma cewa Allah kaɗai za a kaɗaita, Allah kaɗai ake neman taimako a wurinsa, suka ce sun yadda. Suka ce Allah kaɗai ake neman taimako a wajensa, sun yadda, sun amince. Suka ce kawai inda matsalar take shine uslubinku, uslubin da kai amfani da shi gaskiya bai dace ba. Akwai wanda suka faɗi haka. To tambaya ita ce, akramaka Allah, ga sauti na nan yanzu, kana buƙata sai mu danna.
To.
Na ce ba ma neman taimakon Inyas, ba ma neman taimakon Shehu Tijjani. Sai na ce ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, ba a neman taimako daga wurinsa, daga wurin Allah kaɗai ake neman taimako.
Amma malam, da minti ɗaya ka bangunta numfashinka ba. Me kake kallo inda da saya da Shehu Ibrahima Inyas da Shehu Ahmad Tijjani, da manzon Allah nan mu ajiye shi wani wuri daban, sunan shi wurin nan gaskiya yana da nauyi. Wallahi yana mini nauyi. Ina kallo annabi ba kowane lokaci ya kamata mu sunan shi nan, don in muka yi aka, ni a ra'ayina ne, wallahi ban da aya, ban da hadisi, faɗin haka yana bani yara shi ka gan ba su dokan manzon Allah nan da wani kima.
Malam Khalifa,
Ko dai me kake kallo?
Ah, to wannan ma tambaya ce mai mahimmanci. Waɗanda suka ce me yasa aka haɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunayen waɗannan shehunnai da muna karatu muna cewa mu muna tuhumar su da zindiƙanci, muna cewa aƙidun su ba daidai ba ne. Kada ka damu, kana da alaka da 'yan Tijjaniya.
Ƙwarai, ina da alaka da su.
Yawwa.
Eh, ni ina da alaka, ni ba damuwa, ai wannan shi ba wani abu ba ne.
Yawwa.
Ina da alaka da
To suna cewa shehunnan nan muna ji kuna cewa wane zindiki ne, wane kaza ne, wane kaza ne, ko kuna cewa aƙidunsu ba na musulunci ba ne, ko kuna tuhumar aƙidunsu alal aƙalli.
Malam, ka duba kamara.
Ina fata ka fahimce ni. Kuna tuhumar aƙidunsu. Kuna tuhumar aƙidunsu, kuna cewa aƙidunsu ba daidai ba ne. To me yasa za ku haɗa sunansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai mu ce ai wannan ya zo a cikin Alƙur'ani ai. Ai wannan ya zo a cikin Alƙur'ani. Annabi Isa ai annabi ne cikin manyan annabawan Allah, min ulul azmi ne, yana cikin ulul azmi minar rusul. Yana cikin manya-manyan annabawan Allah masu daraja, masu kima.
Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Amma Allah subhanahu wata'ala da ya ambace shi, ai ya ambace shi tare da wato gumakan da ake bauta a nan Maka.
Na'am.
Allah ta'ala ya ambace shi tare da gumakan da ake bauta a nan Maka.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce walamma duriba ibnu maryama masalan idza qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Allah ta'ala yake cewa an buga misali da Isa ɗan Maryam, mushrikai sun ce to a alihatuna khairun am huwa, wai shi yafi alkhairi ko kuma waɗannan ababen bauta da muke bauta mu koma bayan Allah? Annabi Isa ba shi ma nasara suna bautarsa ba?
Na'am.
Wato suna ƙoƙarin jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ce masa ai an yi bautar Annabi Isa, ai an yi bautar Annabi Isa, to shi ne mafi alkhairi ko mu ababen bauta gumakan da muke bauta koma bayan Allah? Ina ba ta ka fahimce ni. To kaga wannan ba za a ce wannan kaskantar da Annabi Isa ba ne ambatansa tare da waɗannan gumaka. Sannan abu na biyu, a karama kalla, ina so ka fahimce ni, wannan ko ɗin nan, ko ɗin nan ba daidaitawa ba ce, bambantawa ce.
Na'am.
A Hausa idan na ce maka kowa na ma, to ina nufin ba daidai yake da kai ba, ba kai ba, kowa ne. Wato kowa na da ya zama yana sama da kai, yana gaba da kai, ya fi ka daraja, ko shi ma ga aƙidar mu a kansa, ga kuma abin da muke da ƙudiri a kansa.
Na'am.
Ina ba ta gabarce ni. Da haka babu zancen daidaitawa a nan, ba a daidaita ba.
To malam.
Ba a daidaita ba.
Malam, cikin bayani na gan dai lokaci na tafiya kuma bayani yayi kyau. A cikin maganan da kuka yi kai da dan wanka da Malam Idris, bayan ɓangaren Tijjaniya kaɗai ne na gan sun damu da irin maganan da kuka yi ba. Na gan wasu malumma kuma ma ɓangaren Izala ne, wasu na ɓangaren Ahlus Sunnatu wal Jama'a, wasu na ɓangaren ba tare bayan Tijjaniya ba ne. Su ma salafawa ne, amma sun ba ku raddi kamar abin da kuka faɗi nan ba daidai ba ne. To me za ka faɗi kan wannan?
To ai shine abin da na faɗa yanzu.
Na'am.
Shine amsa da na bayar yanzu. Cewa abin da suke cewa usulubi. Wannan shine abin da suke cewa, suna cewa usulubun ku ba ma tare da ku. Muna tare da tauhidi, cewa ba a bautar annabawa, ba a bautar mala'iku, ba a bautar fiyayyen halitta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abun bauta ba ne, ba a neman taimakonsa, ba a neman agajinsa cikin abin da ba mai ikon ya taimaka ko ya agaza sai Allah.
Manzon Allah.
Ina ba ta ka fahimce ni.
Na fahimci.
Malam Khalifa, al-istighathatu wal isti'ana shine da Larabci kenan. Neman agaji da neman taimako daga wanda ya mutu, ko da annabi ne, wannan juyar da ibada ne ga wani Allah, ta Allah ce shi kadai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agajin ubangijin cikin abin da ba mai iya taimaka muku ya kawo muku agaji idan ba Allah ba. Yanzu malam, zan iya ce maka da Allah gafarta min zunubaina?
A ban yayi. Allah ke gafartawa.
To zan iya roƙon wani Allah, wani shehi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ce Annabi Muhammadu a gafarta min zunubaina? Allah ya ce wa may yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ya saka fahimce ni malam.
Na fahimci.
Wato muna da aiki sosai, sai mun koma mun yi karatun tauhidi fa da gaske, malam Khalifa.
Eh, to amma malam, akwai hadisi da na ga kuna bayani kamar manzon Allah Okasha ya zo ya tambaye shi, ya ce manzon Allah ya mai kaza, manzon Allah ya ce an bashi aljanna. Sa'annan kuma manzon Allah ya gwada sahabbai daidai adadi kamar 10 ko nawa, ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna, wani dan aljanna, wani dan kaga nan annabi ya ba su aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma she kuma na kaga an ce annabi bai yayi, kuma gashi ya ce na ba ku aljanna.
Yawwa, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Waɗannan ana kiransu almubashsharuna bil janna.
Yawa.
Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu albishir da aljanna. Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu me? Yayi musu albishir da aljanna. Ba ya ba su aljanna ba, yayi musu albishir cewa Allah ya ba su aljanna.
Ya lamunce musu kenan ko?
Ya ba su labari, wahayi, Allah yayi masa wahayi ka ce na ɗan aljanna ne, sai maza in alaika illa albalag.
Wani dan Okay, oh, Allah ne ba shi wahayi ya ce wani, ba shi ne ya ba su ba.
Ah.
Don ka gani abin ba.
Ai Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un.
Shay'un, haka.
Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun.
Zalimun.
Ai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aljanna da wuta da gafarta zunubai da shiryar da zukata, Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka baka da hannu a ciki, na wani ni kadai. Allah ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Allah ta'ala ya ce ba kai kake iya shiryar da zukatansu ba, Allah ke shiryar da zuciyar wanda ya ga dama. Allah ya ce wa may yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ya ce ba mai iya shafe kurakurai ya gafarta zunubai illa Allah, sai Allah shi kadai. Ina ba ta ka fahimce ni. Da haka idan aka ce mubashsharuna bil janna, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu albushir cewa Allah ya gafarta musu. To mu koma kan usulubi. Waɗanda suka ce a muna tare da ku akan tauhidi, amma usulubi ba ma tare da ku, usulubin ku ba daidai ba ne, usulubin ku babu ladabi. To abin da muke so da su, dan girman Allah su taimaka su nuna mana rashin ladabin. Dan ni abin da na sani a shari'a gwargwadon ilimi na, ladabin da ake yi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine in ka ambace shi kai masa salati. Ni kuma na ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yi masa salati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim.
Abu na biyu cikin ladabi Cikin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗin darajarsa da faɗin matsayinsa cikin halittun Allah. Na ambata na ce fiyayyen halitta. To ina so in gane ina ne rashin ladabin ne. A cewa da ne sallallahu alaihi wasallama, salatin da ne wa manzon Allah shine rashin ladabi, rashin usulubi, ko cewa da na fiyayyen halitta shine rashin ladabi, rashin usulubi, ko cewa ba a bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah shine rashin ladabi, shine rashin usulubi? Ina ba ta ka fahimce ni mala. Shine ne abin da nake so waɗannan mutane su taimaka su ɗan yi mana ƙarin bayani akan gaɓoɓin, a ɗauko maganar a ce ka ga inda kai, a baje a faifayi, a sa maganar tawa a faifayi, a baje min ita, a ce ɗaya, biyu, uku, ga ladabi, ga rashin ladabi. Idan aka yi haka an taimaka ko ba taimaka ba?
An taimaka.
Amma a dunkulen kana cewa rashin ladabi, ai kowa zai iya jifan kowa da wannan. Tunda kaga kana ƙina ko ina ƙinka, ko akwai saɓani tsakanina da kai, ko na yi wa shehunnan ka raddi, ko ka yi wa shehunnai na raddi, ko na ce malaman ka ba daidai ba ne, kaga zaka iya faɗin abin da kaga dama a kaina.
Haka ne,
Da haka inda magana take shine ka tabbatar da abin da ka faɗa ɗin.
Na'am, malam, sai haka kada.
Yawwa.
Malam, yanzu
Inda magana take shine tabbatar da ina magana take.
To shikenan.
Yawwa.
Don yanzu na ga lokaci kuma da tafiya. Amma ni wanga ni ke da wannan tambaya.
Eh, lokaci.
Tambaya na guda na ƙarshe shine kaman ɓangaren Tijaniya, muna ganin yan Salafawa da wasu suna iya suna kafurta su. Shin yan Tijaniyan nan dukkan su ne kafurai da kai kake kallo, ko dai duk wanda yake yana tare da yan Tijaniya kafurai ne? Kaman kan da nake jin jama'a na faɗi.
Ka kyauta, wannan tambayar ita ma tana da muhimmanci, kuma duk wanda yake bibiyar karatunmu mukan yawan maimaita ta. Mukan ce ɗan Tijjaniya da aka ce masa Tijjaniya shine istighfari da salatin Annabi da daina shan taba da biyayya ga iyaye, lokacin da zai shiga Abubuwa huɗu suke ba su.
Ya shiga Tijaniya.
Su ce istighfari, salatin Annabi, daina shan taba, biyayya ga iyaye. Wanda aka shigar da shi Tijjaniya aka ce masa ita ce waɗannan abubuwa guda huɗu, bai san abin da littattafansu suka kunsa ba, bai san aƙidunsu da muke karantawa ɗin nan ba cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafansu. Wannan ba ma ce masa arni, ba ma kafurta shi. Wannan ɗan uwanmu ne musulmi wanda muke nuna masa abin da ba daidai ba, muke kiransa zuwa ga abin da yake daidai, muke faɗakar da shi abin da mun tabbata bai sani ba. Ina ba ta ka fahimce ni.
Na fahimci.
Amma idan ka ji muna cewa a'a wannan zindiki ne ko aƙidan nan ta zindiƙanci ne, to ka tabbata muna magana kan waɗanda suka rubuta maganganu na kafirci, kama littafin da aka rubuta cewa wai siffofin waliyi su ne siffofin Allah. Ina ba ta ka fahimce ni. Ko a ce wai masu bautar gumaka Allah suke bauta, wai da ba Allah suka bautawa ba, wai da gumakan sun yi bindiga. In kaga ana bautar gunki bai yi bombing ba, to Allah ya yi tajalli cikin gunkin ne. Wannan aƙida tana cikin Jawahirul Ma'ani. Ina ba ta fahimce ni. To abin da yasa muke faɗin cewa wannan aƙida ta kafirci ce, ba ma nufin kuma duk ɗan Tijjaniya kafiri ne. Ba haka muke nufi ba. A'a, ba dole ne duk ɗan Tijjaniya zama kafiri ba. Ina ba ta ka fahimce ni. Domin akwai wanda bai sani ba, shi ya ɗauka wannan hudun da aka faɗa ne na farkon nan.
Shi kuma wannan yake yi.
Shi kuma wannan yake.
Shi kuma Allah ya ce mu istighfari.
Istighfari ai musulunci ne. Salatin annabi ai Qur'ani ne.
Qur'ani ne, na'am.
Biyayya ga iyaye ai addinin musulunci ne. Daina saban Allah shi ma addini ne. Ina ba ta ka fahimce ni. Da haka kaga wannan ba shine Tijjaniya ba tsakani da Allah, kuma ba shine abin da muka ce mun saba wa Tijjaniya akai ba.
Na'am.
Ga abubuwan da muke magana, shi yasa kullum muke ta talla, wai wane ne ne zai iya bugar ƙirji ne ya ce ina muke a duniyan nan, ya faɗi inda za mu same shi.
Eh, mun kawo shi.
Mu zo mu zauna da shi.
Ba ai muna shirye shirye.
Kuna shiryawa?
Muna shirye shirye, amma to malam, ga maganar da kenan.
Muna godiya.
Kaga kamar misali ɓangaren Tijaniya, shi aka gan wani littafi ko wani abu da kuskure. Shi kuma ganyen Tijaniya su kuma, kamar misali irin masu zuwa suke dokan gumagumai suna kashe mutane duniya, da suke dokan sunan wani akida su ce su kenan.
Eh, kamar Boko Haram kenan.
Ai ni ban son buga suna don suna da yawa. Kamar to irin waɗannan, sai su doki sunan Ahlus Sunna ko sunan wani su ce mu ne. To yanzu shin da ce duk waɗanda suka ce tun da ƙungiya kaza kuke tuka, da ce su ne waɗannan yan kungiyan duka, su kuma haka halin su kenan? Kaga ba za ya faɗi ba.
Yawwa, na fahimce.
Kuma banda wannan kuma, yanzu muna cikin kasan Makkan ga, akwai Islamic World League da ke nan ina ke fatawan maluma duniya. Shehu Ibrahim Inyass na gan yana cikin waɗanda na gan information su daga wurin. Kuma banda wannan, shekaran jiya kuma bai daɗe ba, na gan alifan shi ya zo Madina. Har polisai ma ke gadi shi, aka shiga da shi wurin da ake yi da manzo Allah sallama da abu. In kuma sun shigo Makan ga, polisan Makka ke ba su kariya, su da babban malamin mun nan da ke Najeriya, Tahiru Bauchi. Ina gani su ana ba su kariya Madina, Makka na son su.
Allah ya saka maka.
Kuma garin ka kuma suke shi kuma daga ba ko
Ka kyauta, ka kyauta, ka kyauta sosai waɗannan tambayoyi.
Dan na kallon da mutane banza ne da babu su irin wannan.
Yawwa, to abu na farko shine abin da ya shafi aƙida. Cewa mutum zai zo ya ce ni ahlus sunna ne, kuma ya je ya barna. Ko ya je ya sa bam, ko ya harba bindiga, ko ya tanadi makamai, ko ya je ya yaƙi shugabanni. To kaga maganar fatar baka. Kaga ai ba da ita ake dogara ba bisa ga ka'ida.
Ka'ida, na'am.
Ana dogara ne kan me kake aikatawa a aikace.
Aikace.
Yanzu ni na zo na ce ni musulmi ne, kuma aka ganna a coci ni da Kirista, ko na tafi abin nan wajen Yahudawa, muna bauta, amma na ce a jama'a fa ni musulmi ne.
Yahudawa, kare.
Kaga wannan magana ta ba ita za a duba ba, me nake aikatawa.
Me kake aikatawa.
Ina ba ta ka fahimce ni. Da haka mu yan Tijjaniya ba abin da kawai ba kawai mun ce ku yan Tijjaniya ku mutanen banza ba ne. A'a, cewa muka yi gashi an rubuta a cikin littattafan ku. Ina ba ta ka fahimce ni. Yanzu misali kai ka zo ka ce kai ahlus sunna ne, muka ganka da bindiga, ka sa bom a masallaci, ka kashe jama'a, sai mu ce maka malam, kai ba ahlus sunna ba ne.
Kai ahli suna ne.
Yawwa.
Na suna faɗi.
Sai mu ce kai ba ahlus sunna ba ne.
Ka faɗi
Ba kai ba ahlus sunna ba ne malam. Me dalili? Gaya mana inda sunna ta ce ka sa wa mutane bom a masallaci.
Masallaci aka.
A ina ne sunna ta ce maka kashe musulmi mai la ilaha illallah?
Muhammadu.
Awwa ya saka a yi wacce sunna din? Kaga ƙarya ne wannan, ba sunna ba ne.
Haka ne.
To amma shi dan Tijjaniya ya kamata shi ma ya ba mu irin wannan amsa. Idan muka ce ga aƙida cikin littattafan shehunan ku, to ya kamata a ce suna da amsar da za su ba mu.
Eh, shi na faɗi maka ai wancan ni ma na gaya maka ba. Su ma sai suka kawo Ibn Taymiyya. Wai ga Ibn Taymiyya shi ma kuskure cikin littafin.
To yanzu wannan ya za a warware malam? Kaga sai a zauna.
Sai a zamna.
Sai an zauna za a warware wannan ko?
Ai zai sa muke son ba in Allah ya da mun koma gida lafiya.
To da Allah a taimaka a shirya mana wannan zama.
Malam Abdul Fatih ko na same mu shirya wannan ga program. Gaskiya ni ina son ko da Ghana ne da zo a yi zaman. Ni da mu shirya wuri. Mu da malamai wannan ba matsala ba ne.
Ni ban da matsala. Ni ban da matsala.
Mu bari Malam Abdul Fatih ya zo, kai ma ka zo, muna da babban studio. Kowa ya cika wurin.
Kaga dai
Sai ya kawo, ina son ya kawo na Ibn Taymiyyah nan. Kai ma ka kawo littafi.
Kaga dai na sai ticket. Kaga dai na sai ticket na je har Ghana.
Na ga ka Ghana.
To zan sake dawowa in dai ka kira ni.
Ai insha Allah, insha Allah.
In dai ka tabbata mun za a yi.
Bayan sallan gare.
In dai ka tabbata Ba zan zo in dawo.
Da ikon Allah. A da ikon Allah sai na yi magana da management.
Ba To ni zan zo.
Da mu gan Malam Abdul Fatih, mu ganka, da mu zo mu zamna. Ya kawo littafin Ibn Taymiyyah ya ajiye. Kai ma ka kawo na Shehu Ibrahim Inyass ka ajiye. She ciki kai ka sami point, mun nemi malumma. She a zamna, she a tate. She kowa san.
To ni na yadda, ni na amince.
Ka amince?
Ni na amince.
To shikenan.
Ina sanarwa duniya ta shaida cewa ni na amince.
Malam Abdul Fatih na nemi number shi. Da iko Allah na nemi number.
Ni na amince.
Na yi magana da shi.
Ga lamba ta kuma zan baka, ni na amince.
Shikenan, ba damuwa.
Da haka Abu na biyu shine Saudiya ƙasa ce, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya musu albarka.
Amin. Wallahi amin, garin gari Allah kara muku albarka.
Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka.
Ya sunan sarkin sun nan? Sultan Abdulaziz da Sultan ƙaramin yaro.
Abdulaziz. Muhammad ibn Salman.
Muhammad bin Salman, wallahi Allah ya saka musu da alheri. Inda suke ƙoƙari da wanga gida da kan da suke karɓan baki. Kaga wani shaki na zamanin guwan shi, shi bai san ma abin da yake ciki ba, shi ya zage su. Shekaran ga kawai Jami'atul Islam nan daga kasan Madina. Yaran Gana na ji wai 29 aka doko free a ba su ci da sha da komai.
Masha Allah.
In ka zo daga Masjidin Alharam daga nan, malam, bari yi wanga magana don maganan gani kullun na yi, sai kaga wasu shaki yana zamane, eh wallahi mu Halifa ba mu fahimce shi ba, ko da shi da 'yan Saudiya na da wani alaka, ana ba shi wani kuɗi ne ya ta defend Saudiya, ana biyan shi kuɗi. Mun gan shi wani shekara ma shi da manya manyan nan, mu ba mu fahimce shi ba, aka ga zagi na wala ba ni kuɗi ne. To Allah sa kai ma kuɗin nan banza ne ake bayarwa, ta baka, eh ana bani ne misali, ai ba bani ko in ka ce ala bani in banza, ai banza bai rogo, kai ma tai a baka ka defend su. Wallahi ka duba jama'an da suka zo shekaran ga aikin umra, duba yawan su shek, duba kan da polisan ga suka gaji ba su kwana suke control. Yau tun da aka kare ga ba wani accident da aka faru wani ya mutu. Ai wanga bin Salman da shi sarkin Saudiya, ai dole mu gode musu. Allah da kanshi ya ce wai la in shakartum la azidannakum, mun gode mini. Ya kuma manzo Allah ya ce wai duk wanda bai gode da mutum ba mai godiya da Allah ba ne. Wallahi wani gari ne bin Salman ga da wani garin ga ke annunsu sun lalatar da garin ga. Ko dai ka suna da kuskure, su annabawa ne, su ba mala'iku ba ne. Kai baka kuskure, kowa na kuskure. Wallahi Saudiya na ƙoƙari. In ka je ka duba cikin Ghana, Najeriya, rijiya da ake shan ruwa, menene, masallatayya, mosque, su suka gina muna. Mutanen da suka fitowa da su yau ka duba King Abdul Aziz University, yaran Ghana mu, Najeriya sun cika. Je Madina, Jami'atul Islam an cika. Zo nan daga Makka, Ummul Qura an cika. Zo nan daga Makka, Kasim kenan ko, an cika. Je Riyadh, duka yaran Ghana ba wanda baban shi ko umman shi ta biya sinti siri da fa ba biya, free. Ka zo Saudiya su baka ilimi free, su baka kuɗin abinci free na wata, a baka karatu, ka je gida ka karantar da mutanen ƙauyenka. Sai kai kuma ka zama na wai sun yi wani kuskure ka gani ka zage su, Allah ya kama ka.
Bai dace.
Mu da muna gode musu.
Allah ya saka mana To, abin da nake faɗa, Zaka ga Saudiya tana yin kyakkyawar mu'amala da duk wani bako da Allah ya kawo.
Eh, ƙwarai, ni da ina gode da Saudiya, Allah ya saka da Saudiya da Alhamdulillah.
Domin haka Allah subhanahu wataala ya umarci wanda ya gina gidan ɗakin Allah ɗin, Annabi Ibrahim, Allah ya umarce shi cewa ya karrama baƙin Allah da za su zo don yin ibada.
Allah, alhamdulillah.
Ina fatan ka fahimce ni, ko ba haka ba?
Na'am.
Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'is sujud. To haka Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya zo ba za su bambanta cewa aqidar ku ba ɗaya ba, kai dan can dan Tijjaniya ne, ka da kana da shehi ko baka da shehi, ba ruwansu da kai. In dai ka zo ɗakin Allah, to za su girmama ka, su mutunta.
Eh, zo ka addini. Alhamdulillah.
To shi yasa za ga ɗan Tijjaniya ya zo nan an girmama shi, an mutunta shi.
Eh, dan Kadiriya ya zo a girmama shi.
To.
Dan Izala ya zo a girmama shi. Kuma koma ganin ku ta fada.
Yawwa, to kaga wannan sun kyauta.
Alhamdulillah.
Ba ruwansu, duk da cewa su aqidar su aqida ce ta tauhidi.
Wallahi haka ne. Haka ne.
Aqida ce tamu ta ahlus sunna. Amma dan Tijjaniya zai zo nan, idan babban shehi ne sai su bashi ma dakaru su abin nan ɗinsa, kama yadda ka faɗa. Saboda me? Saboda kyakkyawar mu'amala ga duk wanda ya taso ya zo ɗakin Allah.
Na'am, na'am.
Duk wanda ya zo ɗakin Allah za su mu'amalance shi kyakkyawar mu'amala.
Alhamdulillah.
Mutum mai girma, mai abin nan, ana mutunta shi, jagora ne cikin al'ummarsa, to in ya zo nan za su bashi matsayi na jagora.
Alhamdulillah, masha Allah.
Ina fatan ka fahimce ni.
Mun gode.
Ba za su duba cewa aqidarsa ta Tijjaniya ce ko ba ta Tijjaniya ba, ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba, ba za su kalli wannan ba.
Eh, mala ma kana confuse na. Ni in ka ce mini Tijjaniya, ka ce ahlus sunna, ni ban fahimta.
Ah, Tijjaniya daban, ahlus sunna daban. Ba ka ce zaka shirya zama ba?
Eh.
An gama.
Amma malam, Malam, An shari'a.
An gama. Allah ya kai. Ni na amsa fa, na amsa.
Malam, yan Tijjaniya malumman mu gada.
A'a.
Wai Tijjaniyan na su ma ahlus sunna ne, in malumman mu na gada.
Ni na fa amsa, malam.
Yasa Mun fi gane.
Ba matsala, Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu, ko ba haka ba?
Mun shirya wannan A sa mu cika addu'a.
Za a shirya zaman nan a Ghana. Insha Allah ta'ala.
Malam, a sa mu cika addu'a.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin.
Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin.
Allah ta'ala ya gafarta zunubanmu.
Amin.
Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadigan mu.
Amin.
Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Mamatan mu, Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya gafarta zunubansu.
Amin.
Allah ya kyautata ƙarshen mu.
Amin.
Allah ya yalwata arzikin mu.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya shirye mu.
Amin.
Allah ya shirye zurriyar mu.
Amin. Amin.
Allah ya sa albarka cikin rayuwar mu.
Amin.
Allah ya ji kan iyayen mu.
Amin. Amin.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka end shi ina zuwa. To jama'a, da ku gani mun zo mun gamu da Sheikh Baffa Hotoro. Daga nan muna kasan Makka, insha ma Allah. Komi na tafiya, an yi sallah lafiya lau. Allah muke roko, abin da malam ya faɗi Allah ya karɓa muna. Ga jama'a da suka zo suna nan, muka cika da jama'a ake Abu.
Allah ya amsa.
Allah ya taimaka muna insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.